Bani mamaki. Me kuke nufi ne?
Abin da kake nufi shi muke nufi.
Me yasa ba ku tashi ba? Ku sani daga wannan lokaci a kodin lokaci za mu iya fara gini. Kuma na riga na muku kashaidi na ƙarshe, na ba ku lokaci. Amma har yanzu kuka kasa yin wani abu, kun ki ku tashi ku bar mana waje ko?
Alhaji, dan Allah dan Annabi, Alhaji, kai haƙuri. Kai haƙuri. In muka tashi na ina za mu tafi?
Wai me yasa shin ba ku da imani ne? Wallahi ba za mu tashi ba. Idan muka tashi ina za mu je? Da kuna da tausayi, da kun yanka mana ladan raya muku wannan jejin da muka yi. Da yake ba ku da tausayi, ba ku da imani, shine kuke ƙoƙarin tozarta mu? To ƙarya kuke, azzalumai, maciya amana.
Da na yi niyan ɗaga muku ƙafa, amma saboda kalamun wannan mara kunyan na fasa. Yau ɗin nan za ku tashi, kuma na ba ku daga nan zuwa yamma. Muddin ba ku tashi kun ban fili na ba, to wallahi kin ji na rantse, wallahi zuwa dare sai na zo na sa an banka wajen nan wuta.
Ƙarya kake, ba abin da za ka iya yi wallahi.
Ni kike gaya wa ƙarya nake?
Gaya maka.
Shikenan za ku ga ƙarya nake. Ƙarya nake ko? Ni kike gaya wa ƙarya nake? Shikenan za ki ga na ƙarya.
Ba abin da za mu gani. Ba abin da za ka iya yi wallahi. Wallahi ba abin da za mu gani.
Na gode da wannan gudunmawar da kike bani. Kina taimako na a lokacin da nake neman taimako. Bayan baki sanni ba, kuma baki san daga inda nake ba. Amma hakan bai hana ki taimake ni ba. Na gode sosai da wannan kulawa da kika bani.
Kar ka damu. Amma ni gidanmu mun gaji taimako, kuma ayyuba kai ne.
Ban gane kin gaji taimako daga gidanku ba.
Ni dai na gaya maka gidanmu mun gaji taimako. Na barka lafiya.
Ƙarnin bauta mai yarda kan shi an fita asiri. A mugun mutum duk ƙetarsa ba zai yi komai ba. Ƙarnin bauta.
Shikenan Musa riwi ɗina idillidi e majji. Kono min gaɗata to wuro ngon oho.
Umma, akwai damuwa. Tunda na ji kina fulatanci akwai damuwa. Ga kuma hawaye yana zuba a idonki. Me kuma ya faru?
Musa ya zo. Ya kori shanun ya tafi da su. Shikenan me za mu yi to a gidan?
Umma, ki yi haƙuri. Allahn da ya bamu wa'annan shanayen, shi zai ƙara bamu wani. Ki yi haƙuri, ki daina sa damuwa irin haka a ranki.
Mu wuce ɗaki.
Ba zan iya zama a ɗakin ba. Dama dan shanun muke cikin ɗakin, a nan waje zan zauna.
Ki yi haƙuri.
Ni dai mu zauna a nan ƙasa.
Ki yi haƙuri, Umma. Zan je in sallama da wannan ɗan bautan ƙasa.
Eh to, hakan yana da kyau. Har ki je ki sallama da shi. Kar ya ga baki kai masa abinci ba ko?
Haka ne.
Sai dai kuma in kika je kar ki daɗe.
Ba zan jima ba insha Allahu.
Yawwa, in kin je ki ce ina gaida shi, kin ji?
Karnin bauta mai yarda kan shi an fita asiri. A mugun mutum duk ƙetarsa ba zai yi komai ba.
Dama na zo na sanar maka da cewa za mu tashi. Dama inda muke zaune ba namu ba ne. Masu wajen sun zo, sun ce mana lallai lallai sai mun tashi, kuma yau suke so mu tashi mu ba su wajensu. Na zo ne dama na gaya maka, saboda kakka ga ban kawo maka abinci ba. Mu za mu tafi.
A sashe guda, aini guda, aka karkare farko, an tunkuɗa, aka hankaɗa da wanda ya yi.
Yau rana ce
Wa aka aika ya shi za ya kai.
ta bakin ciki a gare ni. Lokacin da ya kamata na taimake ki, amma gashi bani da damar da zan taimake ki.
Ita zuciya a ne ba.
Na yi bakin cikin tsintar rayuwata a wannan ranar da ya kamata na taimaka miki.
Karnin bauta.
Gashi ba zan iya taimaka miki ba. Ni ɗan bautan ƙasa ne, kuma bautar ƙasa ce ta kawo ni garin nan. Na tabbatar da cewa da ina samun kuɗi, da sai na mallaka muku matsugunin da za ku zauna. Wallahi sai na taimake ki. Wannan taimakon da kika yi min ba zai faɗi a banza ba. Sai na nuna miki cewa cikakken ɗan halak ne ni.
Kar ka damu. Na tabbata wata rana Allah zai haɗa mu da kai.
Bismillahirrahmanirrahim. Sai kina nan kina kwalliya.
Wallahi kuwa.
Gaskiya kuma kwalliyar nan ta yi miki kyau. Karima, dan Allah da Annabi ki yi haƙuri. So nake ki raka ni wajen alhajin nan. Mu je karo na biyu. Idan muka je karo na biyu mu roƙe shi mu bashi haƙuri, kin yi?
Umma, in ba dan ba na son ki ce ban ji maganar ki ba. Wallahi, tallahi. Ko a lahira ba na son na haɗu da wannan mutumin.
Ki yi haƙuri. Wannan dai shine karo na biyu, idan muka je shi kenan. Kin san mu muke neman alfarma ko?
Na ji Umma, amma ni ba zan ida sa inda yake ba.
Na yadda, za dai ki raka ni ko? In mun je sai ki tsaya gefe, mu kuma idan muka gama maganar da za mu yi sai in dawo sai mu taho gida, kin ji? To da Allah ki yi murmushi mana, kina kwalliya kuma kin ɓata rai. Shi sai kika ƙara kyau.
Bari in tashi, in kika idar ki same ni cikin ɗaki sai mu tafi, kin ji?
To shi.
Ƙarnin bauta mai yarda kan shi an fita asiri. A mugun mutum duk ƙetarsa ba zai yi komai ba. Ƙarnin bauta. A sashe guda, aini guda, aka ƙarƙare farko, an tunkuɗa, aka hankaɗa da wani da ya yi ƙarko. Wa aka aika in ya iya shi za ya kai saƙo. Ita zuciya a rauninta ko da ba mutum ne ba. Ƙarnin bauta. Ƙarnin bauta. Ƙarnin bauta.